الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله وبركاته. Muna a wannan masallaci na Uthman ibn Affan radiyallahu anhu da ke shiyar gidan Igwai a unguwar da ake kira Tudun Faila, da ake gabatar da karatun littafin Azkar a wannan masallacin mai albarka. Yau muna 1 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan Disamba, watan 12 kenan, miladiya 2025. Muna gode ma Allah da ya kawo rayukanmu a wannan yammacin na Lahadi da muke gabatar da karatun wannan littafin. Kafin wannan, akwai addu'a ga wasu bayan Allah da muke jin alkhairi yana zuwa. Wasu bayi ne daga cikin bayan Allah za su taimaka da tasu gudunmuwa game da ƙawatar da wannan masallaci mai albarka. Alhamdulillah, kamar yadda muke ji, za su samar da tiles ga wannan masallacin. Muna roƙo Allah shi sa musu albarka, kuma Allah shi ƙara mu dukiyarsu albarka, kuma Allah ka haɗa su da albarka, shi haɗa mu gaba ɗai. Kamar yadda muka sani, shi masallaci na Allah ne, kuma raya shi raya addinin Allah ne. Wa man mana'a masajidallahi an yadhkura fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. Saboda haka muna yi musu addu'a, Allah ka ƙara mu dukiyarsu albarka. Kamar yadda muka sani, wannan umarni na na Allah cewa ku yi ƙoƙari ga abin da yake alkhairi, ku yi riganganto ga aikin alkhairi, fastabiqul khairat. Kuma a wani wuri Allah ya faɗi cewa ku sani duk abin da kun ka ciyar muna sane da shi, mun san shi. Wani wurin kuma ya ce allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Waɗannan da ke ciyar da dukiyarsu kamar misalin zarganniya ce wadda ga wannan zangarniyar ƙwaya guda ta kaka shinhiɗawa ko kaka shibkawa, amma ta hidda zangarnu masu yawa. To Allah na son shi gwada mana cewa ciyar da dukiyarku ga addininsa, tafarkinsa, to kamar abu na kassa guda ya fitar da guda 700. Kuma ku sani Allah shi adda ikon riɓin yawa hiye da haka ga wanda ya so. Kuma Allah ga yan haka ya zama mayalwanci na ga yan haka, kuma masani na, ya isa shi haka. Kamar yadda ce ma indakum yanfad wa ma inda Allah baq, duk abin da kuke da shi yana karewa, abin da ke wurin Allah ba shi karewa. Saboda haka muna yi ma wannan samarin addu'a, Allah shi ƙara musu albarka, shi ƙara mu dukiyarsu albarka, kuma Allah ka sa wannan a cikin hasanatihim ko da ba su duniya. Shi na cikin abin da mutum ke samu ko bayan ba shi duniya ya tafi. Abin da duk ka shibka ka samar ga al'ummarka su zo su yi shi ko su sha shi ko su yi amfani da shi, to kakan samu lada matuƙar wannan abin ana amfani da shi. Allah ka karɓa muna. Bayan wannan, satin da ya wuce mun ɗauko magana game da abin da ya shahi aiki da muke tunanin insha Allahu za mu samu a wannan shiyar, a wannan layin namu.
To, kamar yadda muka sani, shi koyo shi mutum ya samu dama wadda shi ka iya wani abu, to shi yi, domin za a tambaye shi. In ya zan 2 cikin 10 ko 1 cikin 10 ko 3 cikin 10 haka iya yi, da damar da Allah ya baka, da mulkin da Allah ya baka, to ka yi. In ya zan kana iya yin 3 cikin 10, ka yi ɗaya ko biyu, baka sauke nauyinka ba. To, kamar yadda muka sha ambatawa lokacin da ya gabata, lokacin da nake na taɓa wata nasiha a nan wannan masallacin na Musa Kwaifa, alhamdulillahi, lokacin cikin bayanunukan da nake yi cewa ba mu san inda waɗanda za mu iya zuwa mu haɗa maga matsalar mu ba, ba mu san kowa ba in ba Allah ba. To, alhamdulillahi, yanzu Allah ya kawo wasu daga cikin bayansa nan kusa gare mu da muke ganin cewa muna iya faɗakar da su, muna iya gaya musu, muna iya jiyar da su ƙorafinmu. Alhamdulillahi, shi aiki na alkhairi kowane iri ne, Allah shi ke sakamako da shi, kuma shi ke sakankawa da shi. Kuma ya umarce mu a cikin Alƙur'ani cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Ku yi taimako akan abin da yake da'a da tsoron Allah. Kada ku yi taimako ga abin da yake zunubi da ƙetare iyaka. Kuma kamar yadda muka sani, Allah ya faɗi cewa Allah shina taimakon bawa, matuƙar bawa shina taimakon ɗan uwansa. Kuma duk wanda ya kuranye ma wani bawa wata damuwa daga cikin damuwar duniya, Allah zai kuranye masa damuwar ranar lahira, kuma zai shigar da shi wata inuwa ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar. To, wannan aikin muna madalla da shi, kuma muna jin daɗi, muna godiya. To, abin da muke roƙo ga waɗanda adda wannan damar da suka iya yin waɗanga abubuwa ko kuma suka iya faɗa ma masu waɗanga ayyukan, to su yi ƙoƙari su gaya musu, su sanar da su cewa muna da damuwa da buƙata wadda ta yi wanga aikin da za a yi muna, domin muna da buƙatar da hanyar da za ta iya haɗa mu da wanga babban titin na Girabshi. Damuwa ta gare mu ƙwarai. Kuma waɗannan da Allah ya ba wa ga dama, muna son su ji wannan kuma su sanya shi a cikin tattaunawar da za su yi, kuma su sani cewa kuranye ma wani damuwa ko wasu, Allah na kuranye maka damuwa ranar da baka iya komi, baka da mai iya maka komai sai shi, ita ce yawmal akhir. To, muna da babbar damuwa ta rashin hanya wadda ka haɗa mu da wanga titi na Girabshi. Saboda haka muna roƙon su da Allah, su yi ma Allah su saman muna hanyar da za ta haɗa mu da wanga titi. Kamar yadda aka sani, muna da yara waɗanda suke zuwa karatu, mahi yawan mu dai talakawa muke. Yaran nan wasu lokuta sukan sha wahala, musamman lokaci na sanyi da damana. Wannan damuwa ce wadda alhamdulillah mutane suna ƙorafi a kanta. Wasu suna iya magana, wasu ba su iya magana. Wasu suna iya tsayawa a tattauna da su, wasu ba su iyawa. To, abin da muke so ga waɗanda wanga haƙƙin ya ratayu a kansu, don Allah su yi muna hanyar da za ta haɗa mu da wanga titi na Girabshi. A taimaka muna ko da kwarkwada ta a hisan muna. Muna roƙon wannan. Kuma wannan aikin muna son cikin damar da suke da ita su yi ƙoƙari su taimaka a yi muna aiki wanda za mu yin madalla da shi. Na'am, ka a yi muna aikin baban giwa, ya zan aiki ya zama damuwa bayan an yi shi. To Allah su taimaka, tun da dai waɗanda suke da wannan ikon da dama da shugabancin mazauna shiyan na, 'yan shiyan na, mu kuma Allah ya kawo mu shiyan muna tare da su. To wannan kukan muna miƙa su ga waɗanda ka iya sanar da su cewa ga wata buƙata da damuwa da al'ummar mazauna wannan yankin da aka aiki suke ciki na rashin hanyoyin da ka haɗa su da wanga titi na Girabshi. Muna roƙon su wa Allah su yi muna haka. Aikin ga kuma a ingantar da shi, a saman muna Da kwalbati, gota wadda za ta ɗauki ruwan shiya na damana in sun zo zuwa ga hanyoyinsu da suke wucewa. Muna roƙon a yi muna wannan don Allah. Kuma yin haka shine ake ce ma kula da musulmi ɗan uwanka da haƙƙinsa. Wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa man lam yahtamma bi amril muslimina falaysa minna. Duk wanda bai damu da al'amarin ɗan uwa ne musulmi ba, manzo Allah ya ce to bai tare da mu, bai cikin mu. Saboda haka muna kira ga waɗanda muka gani yanzu sun samu dama wadda muke iya magana, kuma maganan nan Allah shi jiyar da su ita, kuma muna fatar su saurara, su natsu, su ji cewa fa wannan matsala ce, damuwa ce gare mu. Muna da wannan damuwa sosai. Allah ka jiyar da su wannan, kuma Allah ka ba su ikon aiwatar da wannan. Kwanuka ya kai kwana 4 zuwa 5 ina nan tsaye da subahin, ana faɗa ma wani daga cikin jigajigan wannan tafiyar cewa akwai yaran da ke zuwa suna cintar waɗannan duwatsun da an ka kawo domin samar da wannan aikin da za a yi. To yake cewa a yi ƙoƙari a faɗa ma yaran nan su bari, domin haƙƙina na kowa, haƙƙina na al'umma. To kaga irin wannan, duk wanda kaga gwamnati na iya samar da abu ya nuna damuwarsa da rashin jin daɗinsa ga waɗanda ke ɗiba wannan abin ba tare da haƙƙi ba, to tunatar da su da sanar da su irin wannan damuwa tana iya amfani su aiwatar da wannan. Lokacin na ji daɗi, akwai Baba Ali ya yi ɗumumuwa, ya yi magana na cewa a gaya musu su bari. Alhamdulillahi, akwai kuma Alhaji Muntari Mai Tafarnuwa, su ma dai suna cikin waɗanda muka ganin suna da dama ga iya sanar da wannan matsalar da damuwar da muke ciki. Ga kuma shi kamsilan da ake gani yana wakiltar mu, wanda yana iya raising ɗin motion ɗin zuwa ga shi mai girma ciyaman Alhaji Jamilu Gosta. To muna fatar wannan, Allah ka ba ku ikon tunatar da su da gaya musu haka, kuma Allah ka ba ku ikon taimaka mana domin saman mu da hanyar da za ta taimaka ma yaranmu zuwa makaranta. Na'am. Darasin da ya gabata mun kwana shahi na 64. Mun ji fassarar da mun yi bayani akan du'a'ul qunutu, qunutil wutr, addu'ar da ake yi ƙarshen wuturi, kunutin da ake yi ƙarshen wuturi. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidu narju rahmataka wa nakhsha azabak inna azabaka bil kafirina mulhaq. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nuthni alayka alkhaira wa la nakfuruka wa nu'minu bika wa nakhda'u laka wa nakhla'u man yakfuruk. Na'am. Sai azzikiru aqiba salami min alwutr, zikirin da ake yi ƙarshen sallama daga wuturi. Lokacin da mutum ya yi wuturinsa ya ƙare, ya yi sallama, to ga zikirin da ake yi. Shine muna shahi na 64, muna babe na 33, tsarin addu'o'i, muna nomba ta 119. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka faɗi subhanal malikil quddus thalatha maratin, ka ce tsarki ya tabbatar ma mai mulki kuma mai tsarki, ka faɗi haka so uku. Kuma an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya faɗi wannan subhanal malikil quddusi thalatha maratin wa thalisatu yajharu biha wa yamuddu biha Sautahu yaqulu rabbil mala'ikati war ruh. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya zo karanta wannan, ya karanta ga ta uku, yakan ɗaga, yakan miƙar da sautinsa, ya ɗaga shi da ta uku ɗin nan, shina rabbil mala'ikati war ruh, yana ubangijin mala'iku da Jibrilu, shine a ruhunan, ai aljibril. Na'am. Sai ta 34, shahi na 65, du'a'ul hammi wal huzun ko hazan, addu'a ta damuwa da baƙin ciki. Allahumma inni abduka Ibnu abdika Ibnu ammatika, nasiyati biyadika, madin fiya hukumuka, adalun fiya qada'uka, as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi. Na'am. Wannan idan mutum yana cikin damuwa da baƙin ciki, na 'ya'ya ne, na iyali ne, na harkokin yau da gobe ne, kowane irin baƙin ciki na da damuwa, to ga addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wadda zaka karanta domin neman kuranye wannan baƙin cikin, damuwa daga Allah, domin Allah shi an mai kuranye damuwa da baƙin ciki. Allah ka kuranye mana ita. Allahumma, ya Allah, inni abduka, ni bawanka nike, Ibnu abdika, ɗan bawanka, Ibnu ammatika, kuma ɗan boyarka, nasiyati biyadika, gashin goshina na gare ka, ma'ana al'amarina na gare ka dukkansa. Madin fiya hukumuka, hukuncinka mai tabbata na gare ni, ko mai zartassuwa na gare ni, abin zartassuwa na gare ni, ko mai shuɗewa na gare ni, duk wanda ka faɗi yayi. Madin fiya hukumuka, adalcinka abin tabbatarsuwa na gare ni, mai zartassuwa na gare ni, mai shuɗewa na gare ni. Kuma adalun fiya qada'uka, ay adalun fiya qada'uk, kuma hukuncinka adalci na gare ni Allah. Duk abin da Allah ya hukunta gare ka, to wannan adalci na gare ka. Ka yadda da haka, duk hukuncin da Allah ya yi, ka yadda da adalci na gare ka. As'aluka, ina roƙonka, bi kulli ismin, da dukkan suna, ko wani suna, huwa laka, da ka tabbatar ma kanka shi, sammaita bihi nafsaka, ko ka ambatan ma kanka shi, aw anzaltahu fi kitabika, aw anzaltahu fi kitabik, ko ka sabkar da shi a cikin littafinka, aw allamtahu ahadan min khalqika, ko ka sanar da wani ɗaya daga cikin halittarka shi, awista'tharta bihi fi ilmil ghaibi indak, ko ka keɓanta da shi a cikin iliminka na ɓoye gunka. To ya Allah, da haka da kake da wannan, an taj'ala al-Qur'ana rabi'a qalbi, Allah ka sanya Qur'ani shi zama kaka ga zuciyata. Mun san yanayi na damana, irin alkhairi da irin jin daɗi da irin arziki da muke ji muke samu. Ga albarka ta ruwan sama, ku sha, ku ɗiba, ku aje, ku yi lalurori, gobe su ƙare a koma saukasan muku da wasu. Ga abinci da Allah ke fitarsuwa Dalilin sabkar da ruwa daga sama. To Allah ka sanya Qur'ani shi zama kaka ga zuciyarka, ma'ana shi zama wadata ga zuciyarka. Shi yasa wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da Allah ya ba alqur'ani har shi ke daga ido shi dibi wata ni'ima ga wani fiye da wannan ni'imar, shina ganin an wawa ne ni'ima fiye da abin da mun ka bashi na alqur'ani, abin da Allah ya bashi na alqur'ani. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da ke wadatar da wannan zuciyar illa wuta. Qur'ani kalamullahi, Allah shi baka shi, kana rera shi tartilan, ka zama mujawwidan, ka zama mufassiran bihi, kuma ka zama mai aiki da alqur'ani. Allah shi maka wagga ni'imat. Hakka ɗauki idanunka kana kallon wata ni'ima ta wani abu na hawa ko na ci ko na sawa ko na zama, kaga an bashi fiye da abin da an ka baka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da zai wadatar da wannan zuciya illa wuta. Wanda Qur'ani littahi na wanda duk abin da kake ciki, idza kunta fi amrin, idza kunta fi gammin wa hammin wa qurbatin, iqra kitaballahi tanju min alhammi. Qur'ani a haka duk wata damuwa da rashin jin daɗi da natsuwa da kaka ji, duk ka ɗauko alƙur'ani kan rera shi, sai ka ji ina damuwa take, ina baƙin ciki shike. Saboda littafi na wanda an ka ba manzon Allah, wanda babu iri nai, wanda Allah ya faɗi cewa mun baka shi, mun baka sab'an masani wal qur'anul azim, mun baka wadda ake konko makaratunta da kuma alqur'ani mai girma. Wata rana an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shina zaune, sai an ka ji buɗe ƙarar wani abu daga sama. Wasu mala'iku na an ka ce sun ka sabko, waɗanda ba su taɓa sabka ga ƙasa ba in ba wannan ranar ba. Sun ka zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ka ce mun zo maka da wani alkhairi wanda ba a taɓa sabkar da shi ga wani ba kai ba, ita ce Fatihatul Kitab. Shi yasa wata rana Mallan Sidi rahimahullahu, Allah shi mishi gafara, shi gafarta ma mahaifin nan mu, ya ba mu wannan. Wata rana ina tare da shi, ya ce wani duk lokacin da na zo na gaya mishi mallan, ya ce ini ce an saman min karuwa, ya ce to Allah ka sa albarka. Ya ce duk lokacin da ka ɗauki yaron nan ka karanta mishi Fatiha ka tufa mishi da kai, insha Allah Allah zai tsare shi daga kowace irin cuta duniya, daga kowane irin shaidani. Fatiha wannan. Kuma mun ji abin da ya faru ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah lokacin da sun ka tafi wani wuri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike su, sun ka zo sun ka nemi na wani abu a dan ba su masauki, an ka hana musu. Ana nan sai wani abu ya faru daga cikin sarkin garin, kunama ta cije shi. An ka zo ana neman ya za a yi, sarki na cikin damuwa da tashin hankali. An ka zo inda suke aka ce musu, aka ce to ba mu sani, mu je ko inda waɗancan bayan Allah, kila akwai wani abu da suka iya yi. An ka je an ka gaya musu ga abin da ka faruwa. Sun ka zo, ɗaya daga cikin su yayi ijtihadi, ya karanta suratul Fatihatul Kitabi, ya toha ga kafar sarki, Allah ya bashi lafiya, kuna mata wadi. Tare da cewa to in an kai haka akwai wani abu da za a iya ba su na jinga? Sun ka ce eh, za a ba su. Kuma an kai haka, an ka cika alƙawari, an ka ba su. Bayan sun dawo sun haɗa na Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru, ya ce halan wasu ya ce wala ya yi ijtihadi ne yayi, ya ce madalla da wannan. Saboda haka Fatihatul Kitabi ana tawassuli da ita wajen ruhe addu'a ko wajen neman wata buƙata. Ka karanta ta min awwaliha ila akhiriha, kana tawassulin Allah shi kuranye maka wannan abin ko shi baka wannan abin, kafa ta isa Fatiha. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Kuma a lokacin da muna karatu wani namu
Eh. Eh.
ya gaya mana da cewa duk lokacin da abinka ya ɓata a cikin gidanka ko a ina, ka karanta Fatiha kafa 11.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ce wurin nan ba zai wuce ba sai ka ga abin.
Na'am.
Kuma nan da rabin na yi sau kuma na ga sakamako.
Na'am. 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 Alhamdulillah, ga wata fa'ida da mun ka samu yanzu cewa dokta ya faɗa muna Lokacin da suke karatu, malaminsu ya karantar da su, ya sanar da su cewa idan wani abu ya ɓata naka, ka rasa inda shike, to in ka karanta Fatiha so 11, yinin nan ba zai ƙare ba face Allah ya sanar da kai inda wannan abin shike wanda kan manta da shi. Ga wannan, alhamdulillah, muna godiya, dokta. Na'am. Saboda haka Allah ka sanya Alƙur'ani shi zama kakar zuciyata, wa nura sadari, shi zama hasken ƙirjina, wajala huzuni, kuma Alƙur'anin ga shi zama kuranyewa ga damuwata, wa zahaba hammi, kuma ya zama abin tafiyar da bakin ciki na. Ka roƙi Allah da waɗannan cewa Allah, ni bawanka ne, ɗan bawanka, kuma ɗan baiwarka, kuma gashin goshina shina gare ka, ma'ana al'amari na shina gare ka dukkansa, sai yadda ka so Allah. Hukuncinka abin tabbatarsuwa na gare ni, ko mai zartarsuwa na, ko mai shuɗewa na, kuma hukuncinka Allah adalci na gare ni. Ina roƙonka da sunan da ka tabbatar makanka, dukkan sunan da ka tabbatar makanka shi, ko ka ambace shi ga kanka, ko ka sabkar da shi a cikin littafinka, ko ka sanar da wani ɗaya daga cikin halittarka shi wannan sunan, ko ka keɓanta da wannan suna a cikin iliminka na ɓoye a gurinka. Kaga yanzu an ba mu cewa wanda ka ambaci kanka da shi, ka tabbatar ma kanka, ko ka ambaci kanka da shi, ko ka sanar da wani daga cikin halittar ka shi, ko ka keɓanta da shi baka faɗa ma kowa shi ba Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce lokacin da ya yi mi'raji, da Allah ya sanar da shi abubuwa na gaibi, to akwai abubuwan da an ba shi zaɓi, an ce wanga ka faɗa ma al'ummarka, wanga ko in ka so ka faɗi, wanga ko in ka so kakka faɗi, kakka faɗa musu wanga, wanga faɗa musu, wanga in ka so ka faɗi, wanga kakka faɗi. Na'am. Don haka kana roƙon Allah da duk sunan da ya tabbatar ma kai ne, ko ya ambaci kai ne da shi, ko ya saudakar da shi a cikin littafinsa, ko ya sanar da wani ɗaya daga cikin halittarsa, ko ya keɓanta da wannan sunan a cikin iliminsa na ɓoye gurinsa. Allah ka sanya Ƙur'ani ya zama kaka gare ni, ya zama haske ga ƙirjina, ya zama abin kuranyewar damuwata, kuma mai tahiyar da bakin cikina. Allah ka sa Ƙur'ani ya zama wannan gare mu. Na'am. Allahumma inni a'udhu, sai shahi na 66. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wal ajaz wal kasal wal bukhli wal jubn wa bal'i daini wa ghalabati rijal. Allahumma, ya Allah, inni a'udhu bika, ina neman tsarinka, min alhammi, daga bakin ciki, ko kuma min alhammi, daga damuwa, wal hazani, da bakin ciki. Allah, ina neman ka tsari da wannan. Kana neman Allah tsari daga damuwa da bakin ciki. Dama malla ya ce muna kala biyan na: akwai hammu, akwai gammu, akwai hazanu, akwai karbu, akwai asa. Na'am, akwai basu, duk bakan ciki na. Don haka ina roƙonka Allah ka tsare ni daga damuwa da baƙin ciki da kuma kasawa, domin aibi ne ba ka iya duk da amfanar kanka, aibi ne, ka nemi Allah tsari da wannan. Da kuma kasala, kana jin ragganci, duk da abin da zai amfani ka baka iyawa, wannan aibi ne, mutum ya nemi tsarin Allah daga wannan. Wal bukhul.